Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saurayina. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a can cikin baccinsa Fahad ya yi mafarkin Alhaji Manjo. Sai yaushe za ka amsa babbar gayyatar ƙungiya ne? A kullum ruhinka ne yake zuwa, amma ka hana gangar jikinka zuwa, don me? Fahad ya ce, ban gane me kake nufi ba, wace ƙungiya? Manjo ya dube shi da kyau cikin ido kafin ya ce, zan zo asibiti ganin ka, sai na maka bayani. Daidai nan Fahad ya farka, yana ganin sa kan gadon asibiti ya soma tunanin abin da ya kawo shi, amma ya kasa tunawa. Kansa ya sara gefe. Scene ɗin Jamilu ya zo masa kamar walƙiya haɗi da ta Alhaji Manjo, amma ya ƙaryata su, ya ce duk mafarki ne. Aka turo ƙofa, idon Fahad suka sarƙe da na Alhaji Manjo, hannunsa riƙe da ledoji, leɓɓansa kuma wani murmushi ne suke yake gani a zahiri. Har ya iso cikin ɗakin bai janye idonsa daga gare shi ba, Umma ta amsa gaisuwar. Tana wani washe baki ta ga mai kuɗi. Fahad, ya jikin? Alhaji Manjo ya tambaye shi, shiru ya bai ba shi amsa ba. Umma ce ta ce, da sauƙi ai, ana shirin sallamar mu. Ana jiran babban likita ne. Alhaji Manjo ya dube ta cikin ido, wani abu ya jefa mata na tsafi kafin ya maido dubansa ga Fahad ya ce, bar ganin ina lallaɓa ka shi ne kake wani shan ƙamshi. Ka sani tuni na gama aikina tunda har na yi galaba a kanka. Yau muna da meeting ƙarfe 2n dare. Zan aiko direba na ya zo har gida ya ɗauke ka. In kuma ka ƙi zuwa, duk abin da ya same ka oho. Fahad ya dube shi da mamaki kafin ya ce, Alhaji, mene ne damuwarka da ni? Kullum sai ka zo min cikin mafarkina. Sannan duk tsoro kake. Na san duk tsoro kake na tona ma asiri kana cikin ƙungiyar asiri, tunda har ka iya mayar da mutum key. Alhaji Manjo ya ƙyalƙyale da dariya kafin ya ce, wa za ka tona ma asiri, ni wai? Kake zagina da ɗan ƙungiyar asiri ne ni? To kai kuma mene ne? Ko ka manta da kanka ka baiwa key ɗina jinin ɗanka? Jin furucinsa ya saka Fahad yin wata zabura, murya na rawa ya ce, kenan kenan? I, abin da kake tunani shi ne. Daga lokacin da ka ba shi ruwa ka shiga cikinmu. Dan da a ce ka share shi, to babu abin da ya dame mu da kai. Ungo wannan, shi zai yi maka jagora zuwa ɗakin taro. Bayan an aje ka, Alhaji Manjo ya faɗa yana mai ajiye masa wani zobe, sai ƙyalli yake. Har ya kai bakin ƙofa ya dawo. Wasu ɗalasimai ya yi wa Umma wacce ta zama kamar mutum-mutumi. Nan take ta dawo normal, ya ce, zan tafi. Ita kuwa ta washe baki, to Alhaji, mun gode. Kuɗi ya miƙa mata masu yawa, nan Umma ta ida rikicewa. Bayan tafiyarsa Umma ta buɗe baki ta soma zuba kamar a kuturu. Fahad, Allah sa ka fi Alhajin nan arziki. Ka ga kuwa agogon hannunsa? Irin ta ce ake sayarwa miliyan 1 fa. Shaddar jikinsa ma abar kallo ce, har wani ƙyalƙyali fa take. Su kuma takalmin shi yanda ka san na Ƙaruna. Jin surutun nata ba mai ƙarewa ba ne ya miƙe yana mai damƙe zoben a hannun shi, toilet ya shiga ya jefa shi cikin masai tare da jan ruwa ya wuce. Ƙwan fitilar ɗakin ne ya fara fashewa kafin masan ya tarwatse ya koma gari. Toilet ɗin kuma ta fara wani irin juyi kamar ana markaɗe. A tsorace Fahad ya kai hannu ya riƙe famfo, sai dai a gaban idonsa ya rikiɗe ya koma maciji. Ya saki ihu yayin da shi kuma macijin ya laulaye shi haɗi da fara juya shi yana walainiya da shi. Kamar ɗaukewar ruwa komai ya tsaya cak, ƙwan lantarki ya dawo a gaban idonsa. Masan ya soma haɗa kansa har ya dawo normal, gefensa kuma zoben da ya jefa ne ke ba da wuta. Babu shiri Fahad ya jawo shi tare da saka mutuwarsa a yatsansa ba tare da ya san hakan ba. Bayan an sallami Fahad daga asibiti, sam bai iya shiga banɗakin gidansu ba da tsoron kar ruhin Jamilu ya ƙara razana shi. Cike da tsoro da zulumi lokacin meeting ya tardo shi. Ko wanka bai yi ba haka ya shiga mota, direba ya kai shi can wani jeji da ba ka jin komai sai kukan tsuntsaye. Fahad tsaye shi kaɗai yana kallon sararin samaniya.
Wanda ya lura kamar tana yin duhu. Launin wata na canzawa yana rikiɗar masa kamar abin tsoro. Zoben hannunsa ne ya fara yin motsi kafin ya fitar da wata jar wuta mai saiti. Hanyar da wutar ke masa nuni ya soma bi, yana tafe yana jin tsigar jikin shi na tashi. Kunnuwansa kuwa har wani dim suke masa. A haka har ya ɓullo wata hanya. Gabansa ya yi mugun faɗuwa ganin ashe maƙabarta ce. Ko da ya duba zoben, hasken ya ɓace, hakan kuma na nuni da ya zo inda za a yi meeting ɗin. Kamar a fim haka ƙabarurruka ke buɗewa, mutanen ciki na fitowa da farin likkafaninsu. In Fahad bai mutu ba, to lokacinsa ne kawai bai yi ba. Abin da ya fi komai ɗaga masa hankali shi ne ganin Alhaji Manjo shi ma ya fito a kabari. "Kar ka ji tsoro, kai ma daga yau za a gina ma kabarinka." Wata murya ta faɗa a bayan shi, da mugun sauri ya juyo. Nan ya yi tozali da mutum aljan. Dogo ne baƙiƙƙirin, fuskar shi kamar an markaɗa kwalta. Ta yi tozo haɗi da wani baƙi. A can saman kansa kuwa har da wasu gajerun ƙaho ƙaho ne biyu. Harshen shi kuma dogo ne ya fito daga bakin shi yana ɗauke da rubutu mai ba da haske. Fahad bai ida firgita ba sai da mutumin ya doso shi. Yanayin sautin takun sawunsa ya sa ya kai duban shi ga ƙafafun masu ɗauke da kofato. "Ban so, ni dai ku ƙyale ni," ya furta yana shirin guduwa. Alhaji Manjo ne ya yi saurin riƙe shi yana mai cewa, "Ba a taɓa shiga kuma aka fita ba." "Ni ai ban shiga ba, ku rabu da ni," cewar Fahad yana fusge-fusge. Ogansu ne ya ce, "Ba kana son Sharifa ba?" Ambaton sunan Sharifa ya saka shi nutsuwa, ya ji wani irin daɗi. Da sauri ya ce, "Ita ɗin rayuwata ce." Oga ya ce, "In ka ba mu haɗin kai, za mu ƙwato ma ita ta zama mallakinka." Jin wannan furuci ya sa Fahad ruɗewa, da gaske za ku cika min burina ko kuwa dai wasa kuke yi? Oga da ya ƙware wajen tsafi saitin zuciyar Fahad kawai ya kalla ya shiga ratato masa labarin soyayyar da suka yi shi da Sharifa da duk abin da ya shiga tsakaninsu. A ƙarshe ya ce har bisa yanzun ita ɗin budurwa ce, zaman banza take yi a gidan mijinta. Wannan kuma ya samo asali ne sakamakon wata sarƙa da ke ƙafarta wacce muddin tana sanye da ita to fa babu namijin da ya isa ya kusance ta. In akwai labarin da ya fi sa Fahad farin ciki a duniya, to wannan ne. A take ya ji duk wata damuwarsa ta ɓace yayin da tsumin soyayyar Sharifa ya motsa. Bai iya furta komai ba sai murmushi. Hakan ya sa ogan fahimtar ya amince ne. Jan hannunsa ya ce, "Zo." Fahad ya take masa baya yayin da sauran mutanen da ke zaune duk suka miƙe suna gyara zaman likkafaninsu. Daidai wani rami suka tsaya, oga ya ce, "Fahad, ka shiga kabarin nan ka rufe ido kana mai niyyar dukkan burinka na duniya." Ba tare da gardama ba ya shiga ya kwanta ya lumshe ido. Hoton Sharifa ne ya zo masa suna tare, ga shi nan ya yi kuɗi da motoci. Yana jin su suna waƙe-waƙe na tsafi amma bai buɗe ido ba don bai son abin da yake gani ya gushe. Cikin wannan yanayi bacci ya ɗauke shi, washegari yana farkawa ya samu kansa a kan shimfiɗar shi. Ya tashi zaune yana jin zuciyarsa tana masa nauyi kamar dutse. Umma ce ta shigo tana cewa, "Ka tashi kai sallah, tun ɗazun nake tashin ka." Ya dube ta yana yamutsa fuska kafin ya ce, Ban da wannan lokacin, kin ga ni balaguro ma zan je." Yana gama faɗa ya fice, ko wanka bai yi ba, tamkar wani mahaukaci haka yake tafiya ba tare da ya san inda zai je ba. A bayansa sai yake jin tamkar akwai masu ingiza shi. Tun yana tunani har ya yarda ba shi ɗaya yake tafiyar ba. Cikin ƙasa da awa ɗaya ya tsinci kansa a wata ƙasar daban wacce ba Nijar ba. Ya fahimci hakan ne sakamakon ganin fararen fata ne za suke ta faman yawo. Fahad na kalle-kalle ya ji an kamo hannunsa an shiga da shi wani gun. Mutane ne birjik suna ɗaukar darasi, sam bai ma ga wanda ya kawo shi ba. Kawai dai ya samu wuri ya zauna. Bai san ta yaya aka yi ba har ya soma fahimtar darasin ba, kawai dai ya samu kansa ne yana ɗaukar caji. Dabarun tsafi ne da kuma yadda ake yin su. Bayan an gama kowa ya watse aka bar shi shi ɗaya. Malamin ne ya zo gun shi ya ce, "Zo na nuna ma wurin baccinka." Fahad ya miƙe ya bi bayansa. Suna tsakar tafiya ne malamin ya ce, "Sama da shekara 790 nake aikin nan.
Amma abin da na lura, kusan 'yan Afirka abin da ke jan hankalinku zuwa wannan duniyar daga soyayya sai kuɗi. Mulki bai dame ku ba ne ko me? Fahad bai ba shi amsa ba, ya dai murmusa. Malamin ya ci gaba da cewa, na so a ce ka ɗauki irin tsari na, wato mulki da izza, ta yanda kowa zai ji tsoro da shakkar ka. Amma ita budurwar da ta kawo ka nan ɗin tana son ka? I, fiye da yanda nake son ta ma. Don duk abin da nake so shi take yi, hatta kanta da jikinta duk ta mallaka min su. Cewar Fahad yana wani washe baki, don shi muddin aka yi zancen Sharifa ji yake kamar an saka shi aljanna. Malamin ya masa wani kallo, a take Fahad ya sha jinin jikinsa. Kar ka manta inda kake. Mene ne na yi min ƙarya alhalin ka san duk soyayyar da take yi ma da asiri ne ka same ta? Fahad ya ɗan sosa ƙeya ya ce, i to, kawai fa maganin 'yan ina da ƙare ne nake amsa, amma ba wai. Ita kuma layar da ka jefar cikin kogi fa, ba boka ne ya baka ita ba? Sam Fahad ya ma manta da ya taɓa zuwa wajen wani malamin tsibbu aka asirce Sharifa don ta so shi, kar ta ga kowa a gabanta. A yanzun ma ne ya tuna. Ka yi haƙuri. Shi ne kawai abin da ya iya furtawa. Malamin kuwa dogon jawabi ya masa tare da hukuncin yin ƙarya a wannan duniyar sam ba ta da amfani, don da aljanu suke aiki, hatta abin da ya faru tun mutum na jinjiri za su iya faɗa masa. Tun da Fahad ya shigo wannan duniyar ya maida hankali wurin koyon abubuwa, maganar sallah har ya manta yaushe rabon ya yi. Kusan kullum sai ya yi mafarkin yana tarayya da Sharifa, wanda shi sam bai san aljana ce ke zuwar masa ba a siffarta. Duk wani connection na ƙungiya a yanzun ya gama samu, ya san yadda zai sarrafa tunanin mutum. Jefa ƙwayar cuta ta hanyar tsafi, zubar da jini kuwa kai ka ce shi ne Merlin, shugaban 'yan ƙungiyar asiri. Sam bai damu da kashe rai ba, muddin ƙungiya ta buƙata to ba makawa sai ya kawo. Wajen watanni 7 ya kwashe cir a can kafin a maido shi Nijar. A cikin ɗakinsa na sirri ya tsinci kansa ba tare da shiga jirgi ko mota ba, saboda lamarin na aljanu ne. A ranar da ya fara yin tozali da gunkin tsafinsa wanda ƙungiya ta ba shi tabbacin shi ne zai dinga biya masa muradinsa, ji ya yi kamar ma har ya samu Sharifa. Bai yi jinkirin sanar da shi cewa yana son ganin Sharifa a ranar ba. Sannan ya duƙa ya masa sujada, kamar wani mutum haka ya buɗe baki ya faɗa masa inda zai samu Sharifar, hatta kalar kayan da ta saka. Cikin sauri ya fita, da Sulbi ya fara cin karo, 'yar aikinsu ce. Sun san juna da ita sosai. Ya ji daɗin ganinta, umarni ya bata da girka abinci da yawa, sannan ya fita ya ɗauki ɗaya daga cikin motocin da aka mallaka masa. Fahad ya ja wata doguwar ajiyar zuciya bayan ya gama tunanin 'yar taƙaitacciyar rayuwarsa ta baya. Zumbur ya miƙe tsaye ya je ya tsaya gaban madubi yana ƙarewa kansa kallo. Ga wanda ya ƙure masa duba zai iya fahimtar ba normal suke ba. Yana kaiwa madubin mugun duka ya watse, a nan take ya tarwatse. A fili ya furta, tun kafin na fara cin moriyar kuɗin har an bijiro min da abin da bai yiwuwa. Sharifa washegari tsaf ta shirya cikin uniform ɗin makaranta. Sai na hau da mahaukaciyar doguwar riga fara sal a sama wacce take shara-shara. Sumar kaina na haɗe a tsakiyar na yafa ɗan kallabi. Jaka da takalmi ma farare na saka kafin na feshe jikina da turare. Ina fitowa falo na zauna kusa da Anty Maimuna wacce ke zaune tana waya. Tana gani na ta yi sallama tare da yanke kiran. Wani kallo mai saman ruwa ta min tana mai cewa, mene ne wannan, sai ka ce ba matar aure ba? Na turo baki gaba na ce, ke dai ki tashi mu tafi kar a soma, don Allah ki canza shiga auta. Ta faɗa cikin sigar rarrashi. Na maƙe kafaɗa tare da rauro da ido, duk yadda take so na canza ɗin ƙi na yi. A dole muka fita, direba ya kai mu can inda za a yi taron karrama mu. Ko ta ina ɗalibai ne da 'yan uwa da abokan arziki. Ramla na ganin shigar da na yi ta haɗe rai, ni kuma na basar, tunda har yanzu ta ƙi fahimtar babu haɗi tsakanin azurfa da tagulla. Taken ƙasa aka saka, duk muka miƙe tsaye. Bayan an gama ne aka soma kiran mu ɗaya bayan ɗaya. Sai a lokacin ma na lura ashe mama ta zo. Da na ji tana magana, masha Allah autana, Allah ya tsare min ke. Sai kuma ta zo muka yi hoto tare.
Sosai nake cikin farin ciki saboda na samu sakamako mai kyau. Sai hotuna muke ina nishaɗi kafin na soma jin bugawar zuciyata tana canzawa. Da mugun sauri na lumshe ido ina jin numfashina na barazanar barin gangar jikina. Sakamakon ganin baƙin Balaraben da na yi. Ina taya ki murna. Ya ƙara faɗa a karo na biyu. Auta, ba kya jin Mubashir na yi miki magana? Cewar mama. Da sauri na buɗe idona na sauke su cikin nasa. Ƙaton kwalin hannunsa ya miƙo min, murmushi kan fuskarsa tare da sake furta, ina taya ki murna, Allah ya albarkaci abin da kika karanta. Hannuna na rawa na karɓa, can ƙasan maƙoshi na furta, amin, na gode. Ku gyara a yi muku hoto. Mama ta faɗa. Mubashir ya koma gefen dama na yana murmushin nan mai ƙara masa kyau, ni kuwa shi kawai nake kallo, sam ban ma san an ɗauki hoton ba. Har aka gama shagalin bikin ban cika nutsuwa ba. Sai baza ido nake ko Allah ya sa na gan shi. Muryar Anty Maimuna ce ta katse min hanzari. Allah sarki Mubashir, saboda ke kawai ya zo fa. Yanzu haka ya tafi filin jirgi zai koma Misira. Ya tafi? Shi ne ko sallama bai min ba? Wai da gaske kike? Wuce mu je, kina ga hadari ya soma haɗuwa, kar ruwa zai fara sauka. Anty Maimuna ta faɗa tana mai karɓar kwalin da ke hannuna ta nufi mota. Maimakon na take mata baya, kawai sai na soma tafiya ina dube-dube. Iska mai ƙarfi ne ya taso, gari ya ɗauki wani irin duhu mai sirki da ja. Tsabar yadda iska ke kaɗawa ya sa na rufe idona. Ƙafafuwana ma ban san inda nake jefa su ba. Cikin 'yar ƙaramar jakata na soma jin ringin waya, na kai hannu na ɗauko da na ɗauki kiran na kara a kunne. Wani irin kalmomi shine furucin da ya dinga ya doki dodon kunnena. A take kuma na canza akala ina jin ruhina na shaida min gun Fahad ne zan je. Gigib na ji na bugu da wani abu, na yi baya zan faɗi kamar 'yar maye, sai kuma na ji an taro ni tare da maido ni gaba. Sanyayyen turarensa ƙofofin hancina suka shaƙo. Na haɗiye yawu ina jin wani irin bala'in sanyi na rufe ni tare kuma da wani lamari da ban san ko mene ne ba. Ina za ki je Ifa? Ya furta cikin taushin murya. A hankali na buɗe idona, abin mamaki sai na ga duk duhun ya waye, gari ya ɗau haske. Na ƙanƙame jikina ina mai furta, ya Mubashir, sanyi nake ji. Rigarsa vest ya cire ya lulluɓa min daidai nan Anty Maimuna ta ƙaraso tana mai cewa, duk kin tsorata ni, tun ɗazun nake neman ki. Yaya Mubashir, na zata ka tafi. I, dawowa ne amma yanzun zan wuce. Kawai sai ya yi tafiyarsa. Na bi shi da kallo har ya shige wata farar mota. Haka kawai nake jin ban so ya tafi ba. Kamar wata ƙaramar yarinya haka Anty Maimuna ta ja hannuna muka je mota. Muna tafe sai ƙara cukwikwiye rigar Mubashir nake har muka isa, kuma babu wanda ya yi magana. Sululu na shiga daga ciki, direct bedroom na wuce na kwanta, ina jin har yanzu ban dawo daidai ba. A gabana Anty Maimuna ta ajiye gift ɗin da Mubashir ya bani tana mai cewa, takardar shaidar gama karatunki tana gun mama, za ta nuna wa Fafa. Kai kawai na jinjina mata bayan ta min sallama ta tafi. Na tashi zaune tare da fara buɗe gift ɗin. Littattafan Musulunci ne masu fassarar French, sai kuma wani ɗan ƙaramin akwati. Ina buɗe shi idona ya yi tozali da zoben gold, sai sheƙi yake. Da sauri na ciro shi cike da murna na saka a yatsana. Har zan sauka daga kan bed sai kuma idona ya sauka daga wata farar takarda mai ɗauke da shatin love. Da bismillah wasiƙar ta soma kafin suna Ifa. Sai da na wani lumshe ido kafin na ci gaba da karantawa kamar haka: Na isa Misira lafiya, da tunanin za a bugo min an fasa aurenki. Ƙila zuciyata ta sanyaya na dawo don na mallake ki, sai dai kash. A washegari na ga midiya ta cika da hotunan ku ke da soja. Na yi baƙin ciki sosai, wani ɓangaren kuma na yi farin ciki, ko ba komai Ali ya yi miki iyaka da mutumin banzan can Fahad. A kullum a kowace daƙiƙa da ta shuɗe cikin shekara ɗayan da ban gan ki ba, babu wacce ta wuce ban yi tunanin ki ba. Kukan zuci ya fi na zahiri ciwo. A dole shi na aro na ɗora wa kaina a tunanin shi ne mafita don kar na cutar da Sheikh wanda ya bar komai nasa domin gobena.
Sai dai hakan ya haifar min da babban illa, na kamu da ciwon zuciya. Yanda nake jin a raina da kuma yanda na dage da yi mana addu'ar Allah ya wanzar da farin ciki a gare mu, sai ya zamana tamkar ina rayuwa da ke ne Ifa. A kullum ina ganin ki cikin farin ciki. A mafarkina sai jiya kwatsam na ga lamari ya canza. Ga ki cikin ƙangi mai tsanani na neman taimako. Wannan dalili ya sa na baro Misira na halarci taron ku, sannan na kawo miki kyauta mafi tsada ta littafin kusantarki da Allah. Don Allah ina neman alfarma a gare ki a matsayina na yayanki. Ki daure ki koyi addu'o'in da ke ciki, akwai memory na yi miki audio ɗaya daga cikinsu. Bisalam. Idona ne ya ciko da hawaye ina mai tunanin zuci kar dai a ce dawowar Fahad ne Mubashir ka yi mafarki. Ina tsoron ya tabbata don ina ji kamar Fahad ba alkhairi ne a rayuwata ba, sai dai ina son sa. Sai kuma na buɗe ɗan gidan memory na ciro shi tare da saka shi a wayata na soma saurare. Muryar Mubshar ce sai na ji ta ƙara zaƙi. Wani irin daɗi da nutsuwa ne suka fara saukar min, a haka ina kwance na yi bacci mai ɗauke da wani mafarki kala biyu. Ga ni nan ɗaure da kaca an hura wuta a gabana sai ci take. Ga kuma kukan tsuntsaye marar daɗin ji na jemagu da mujiya. Kuka nake kamar raina zai fita, ban san abin da ya faru ba, kwatsam kuma na gan ni a wani gun tare da Mubshar muna kwance kan bed. Na lafe a ƙirjinsa ina wasa da gemunsa. Kafin mu lula wata duniya mai cike da bege da ƙauna. Yadda Mubshar ke tafiyar da ni har a zahiri nake jin desire ɗin riƙe shi kawai nake yi. Jin abin har cikin ɓargon zuciyata, sonsa da ƙaunarsa da duk wani abu nasa suna ta faman lulluɓe ni. Ina son ka Mubshar. Marin da aka kwaɗa min ne ya sa na farka babu shiri. Da mugun sauri na tashi zaune ina kallon Ali da idona da suka min nauyi. Sai wani huci yake yi kamar kumurcin zaki. Oh, mafarkin shi ma kike yi ko? Dan kin raina ni ina ciyar da ke shine kika baje kina mafarkin wani ƙato? Faɗa min me ya yi miki a mafarkin har kike furta masa kalmar da har yanzu ban samu ba a wurinki. Ya ida furucin yana mai shaƙo min wuya har sai da idona suka fito. Na shiga girgiza masa kai amma ya ƙi sakina, sai ma sake maimaita tambayar yake. Can da ya gaji ya yi baya, belt ɗin ƙugunsa ya cire ya soma dukana yana mai tambayar abin da Mubshar ya yi min. Banda kuka babu abin da nake, a ƙarshe ya cire kayan jikinsa sannan ya fidda min nawa. Nan fa ransa ya ƙara ɓaci ganin halin da ya same ni, rai ɓace ya shige toilet, ni kuma na mayar da kayana. Ko da ya fito bai ce min komai ba, ni kuwa tattare komai na sannan na shiga toilet na tsarkake kaina cike da tunanin mafarkin da na yi. Bayan na fito na tarar da Ali zaune ya rabka uban tagumi. Ban kula shi ba, na je gaban drawer na ciro kaya tare da kimtsawa, na ɗauki wayata na fita zuwa falo don yunwa nake ji. Kek da madara na ɗauko a firij na zauna ina ci ina sha, duk abin da ya faru na sanar da Ramla hatta da mafarkina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.